Malam Barau, ina kuma zaka je da jaka?
Kai, dan Allah, kafin na baka amsar ina zan je da jaka, ina son in ma wasu tambayoyi guda biyu.
Ina jin ka.
Wai shin meye aikin ɗan majalisan tarayya?
Aikin ɗan majalisar tarayya shine ya wakilci jama'ar da suka zaɓe shi zuwa wannan kujera domin ya yi musu aikin da suke da buƙata a musu a wannan wuri da suka zaɓe shi.
Yawwa, tambaya na biyu, shin meye bambancin birni da kauye?
Bambancin birni da ƙauye, kaga birni akwai titi titi, asibiti, makarantu da kasuwanci da makamantansu, za ga akwai bambanci ko da wurin wuta ne.
To alhamdulillahi. Abin da ya sa ka ji na ma wa'innan tambayoyi, wato ka san cewa shekaran jiya na tafi gida.
Na'am.
Jiya na dawo daga Dangi kenan.
Na'am.
To ina baka labari, tafiya na Dangi, tun da na hau titi daga Jos, kafa na bai taka garin kasa ba har cikin gidanmu titi ne har ƙofar gida. Haka zalika ruwan famfo ba yankewa. Haka zalika borehole aka tona, kowane polling unit an tone musu tuka-tuka na ruwa. Ga kuma masarautu, duk wani gidan sarauta na yankin da ya kama Fanshin, Kanke zuwa Kanam, Dangi, duka an gyara. Sa'an nan kuma abin da zan kawo maka shi, idan ka ga aikin da ɗan majalisan nan ya yi, wato makarantu, ajujuwa da aka gina a makarantu, kowane primary school zuwa secondary school, inda ya ga ya kamata a buga kwano zai buga, ya gina ajujuwa uku uku kowane makaranta. Sannan kuma ɓangaren lafiya, ya gina asibitoci ba iyaka fa. Wai ɗan majalisa ne da wannan aiki kamar gwamna. Haka kuma idan aka koma ɗakin taro, wato hall, irin wadda za a yi taro ko biki ko wani hidima in ya tashi na matasa, ya biya gina su ward by ward, ɗan majalisan tarayya. Sa'an nan kuma koma kawo, akwai wani police station da ya lalace, outpost ake kira kome, ya je ya gina. Shi dan majalisan shi ya gina wannan police station. Sannan ka koma kuma zuwa ga neman aiki wa matasa, a shekara 2 mutum 277 wanda dan majalisan tarayyarmu ya bashi aiki. To wannan shine amsan tambayan da na ma na menene aikin dan majalisa. Ba kowa ba ne kuma illa Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi, dan majalisa mai wakiltan Fanshin, Kanke, Kanam.
Shin akwai mai aikin wannan mutumin a ƙasar nan kuwa?
Babu shi, ba a taɓa yi ba, kuma muna tunanin zai yi mafi yin haka idan muka ba shi dama.
A to ya kamata a ba shi dama.
To kaga ni ban ci na zama ba, zaman bariki dama. Abin da yasa na ce ma meye bambancin birni da kauye shine yanzu ni ma gari na ya zama birni, dan majalisa ya yi iya gyaran shi a Dangi. Ba matsalan wutan NEPA, ba matsalan ruwa, ba matsalan titi, ba matsalan karatu, ba matsalan ciwo. Da idan aka kwanta rashin lafiya daga kauye sai an kawo cikin garin Dangi. To amma yanzu idan ka je Jarmai wadda ka ga asibiti da ya gina domin kawo magunguna da likitoci, duk zai kawo ya zuba su.
Alhamdulillah. Yanzu tafiya kenan za ka yi?
Tafiya zan yi, zan koma Dangi.
To, tashi ka tafi.
Zan koma Dangi.
To.
Can zan je in ga aikin Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi. Saboda haka ni ban ci na zaman Jos ba.
A tafiya za ka yi?
Dangi zan Tafiya zan yi.
Ni bin ka zan yi.
A to kai a yankin Dangi kake?
Ina zama dan Dangi.
Kai ma?
Eh, wallahi na zama dan Dangi.
Ai wallahi. Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi, dan majalisa mai wakilta Fanshin, Kanke, Kanam, PKK, Voga 2023.
Insha Allah. Insha.